Ribar duniya rayuwa ta yi kyau a ƙarshenta.
Wata magana nake ji a unguwa, wai aka ce Sardauna ya zo gidanku. Na ce to watakila ko zakka za ku samu.
To in banda abinki, in zakka za mu samu sai ya zo da kanshi.
To ko dai addu'a ya zo nima. Kin san irin wa'annan manya-manyan mutanen da zaran sun ji wani shahararren malami to sai sun leƙa.
Me kuke ce na baka na zuba? Ai bari malam ya dawo. Sardauna dan ke ya zo gidan nan ba dan wani ba. Bari ya dawo za ki ji labari.
Murjanatu, abin da yasa ne kiranki. Na yi kiranki ne domin in sauke nauyin da Allah Ubangiji ya ɗora min a kaina. Wannan zirga-zirgar da samari suke a ƙofar gida na to ta ishe ni. Zan yi miki muhimmiyar tambaya wacce bana buƙatar shakka ko ɗarɗar ko kuma wani kokonto a cikinta. A cikin samarin nan naki guda biyu masu zuwa, wanne ne a cikin su kika zaɓe da niyyar kina son ya zama shine mijin da zaki aura?
Baba, ni dai bani da wani zaɓi da ya wuce Ibrahim.
So alhamdulillah, na gode wa Allah da Allah sake ka zaɓa zuciyarki matsaya. To ki gaya wa iyayen Ibrahim a wannan satin su zo mu zauna mu yi magana auren Ibrahim da su. Allah ya miki albarka.
Za su hau mota. Burin ɗan adam baya kasancewa da ƙanƙanta. Ribar duniya in Allah ya nufa ka same ta. Yadda za ka
Malam, ya kuka yi da Murjanatu?
Murjanatu ta ce Ibrahim ne zaɓinta.
To amma me yasa baka mata magana Sardauna ba?
Asma'u, ni fa ina yin al'amari na ne bisa doron shari'a. Shari'a cewa ta yi, bazawara ita ce za ta kawo mijin da za a aura mata, a ɗaura mata aure da shi. Budurwa kuma neman ta izinin ta ake yi, idan ta amsa wannan izinin sai a bata wanda take so. Shi yasa yanzu na tambaye ta, tace Ibrahim take so, shine zaɓinta. Shi ma ɗin Sardauna da ya zo haka na gaya musu. Na ce musu zan je in tuntuɓe ta, idan an samu a cikin zuciyarta tana da wanda take so to zai ji shiru. In kuma ba a samu ba to za mu tuntuɓe shi.
Ko da yake shi ma Ibrahim ɗin ai yaron kirki ne.
A'a, sosai kuwa.
Ibrahim! Ibrahim!
Na'am. Mama?
Na'am. Yawwa. Eh, na ce dama maganan da na ce maka za mu yi da mahaifinka ne. To mun gama magana. Ya kuma amince cewa za a tura gidan su yarinyar nan.
Alhamdulillah. Na ji daɗi sosai, mama.
To, yanzu akwai wani abu ne gurinka sai a
Wallahi wani abin ne dai ko akwai ɗan kaɗan.
To ba damuwa, kar ka damu. Akwai wasu kuɗi da za a aiko min daga gida. Idan aka aiko min da su, kaga sai in ba da sai a je a tura.
Alhamdulillah. Na gode sosai.
Ki taso ina kira.
Ba gani ba.
Rawa za ki yi mini maza maza maza.
Ka taso ina kira.
Ba gani ba.
Rawa za ka yi mini maza maza maza.
Kai. Na ga ka tsira mu wuri ido ba kowa kuma kana ta faman dariya. Duk murnan ne haka?
Maganar da kike gaya min da gaske ne ko dai zaulaya ta kike?
Maganar da nake gaya miki gaskiya ce, ita ta kasa Sardauna gidan nan.
Amma na ga kamar kina zumuɗi. Ko akwai wani dalili ne?
Ba wanne ya kamata ki tambaye ni ba. Dalilin zaman da muka yi da ke, shawara nake so za ki bani. Akan maganar mutumin nan in har da gaske yake yi.
Shawara akan Sardauna? Ibrahim ya janye aurenki ne?
Hajara, shawara akan Sardauna farilla ce. Ba sai na gaya miki kowaye shi ba, kin sani.
Akwai wata magana da Hausawa suke faɗi. Ina ga za ta yi tasiri a kanki. Idan ka ga jaki na harbe-harbe, to tutsu zai yi. Ba da ni za a yi wannan shawarar ba.
Murjanatu, na zo miki da wani albishirin mara misaltuwa wurin daɗi, amma yanayinki ya nuna kamar kina cikin damuwa.
Ibrahim, wani abu yana yawo a jinina kuma yana so ya shiga zuciyana. Ƙarshe ya hana ni sukuni.
Ba dai rashin lafiya ba ne yake so ya kama ki a lokacin da farin ciki ya zo mana.
Yaushe za a kawo kuɗin?
Nan da kwana 3 in Allah ya so za a kawo kuɗinki. Sannan Ahmad ya mana alƙawarin yi mana walima.
Burin duniya wasu su sami gida su hau mota. Burin ɗan adam.
Daga jiya zuwa yau Murjanatu ta canza. Na so a ce ka ba ta dama ta yi nazari akan maganar Sardauna.
Wane ne ya gaya mata Sardaunan yanzu? Na ce wane ne ya gaya mata Sardauna yanzu?
Haba malam, maganar talaka ya bi gari bare irin Sardauna. Ƙawayenta ne suka zo na suka bata labari. Ni da so samun tunda ba riga ka tura gidan su Ibrahim ba. Ka kira ta ka ƙara jin ta bakinta, ka ji me za ta faɗa akan maganar Sardauna.
Dala ki mun shirki ko. Ko mafiya yawan ku mata 75 a cikin 100 da hankalin yarinya da na babba a wajen ku, ku duk iri ɗaya ne. Tun yanzu mahaifiyar a cikinmu, sannan kuma riƙa sata mu koya masa hanyar da za ta lalata alƙawari a yi magana kenan ba mu isa da ita ba. Ai ba ta dace a ce mahaifi ya a cikinmu sannan kuma riƙa shirya mata gadar zare da za ta faɗa cikinsa ba. To duk magana ma ta ƙare. Shekaran jiya na aika wa shi Sardauna na ce a gaya masa wannan yarinya ya tace kuma na ba da ita, haka na ce a gaya masa na bayar da ita yayi haƙuri, kuma arziki Allah shi yake yi wa kowa, ita ma ban san arzikin da Allah yi mata ba a gidan da za ta je nan gaba.
Ranka ya daɗe, an samu labarin inda shi saurayin nata yake. Sunansa Ibrahim, sunan mahaifinsa Malam Bala.
Very good. So, ina son ganin shi Ibrahim ɗin a falon nan yau ɗin nan.
A'a, yallaɓai, ba haka ya dace ba. Mahaifinsa, ma'ana babansa, shi ya kamata ya zo falon nan. Matsayinka ya wuce haka. Shi ya kamata ya zo a yi ta ta ƙare.
Wata alfarma nake nema, kai kaɗai ne za ka iya min wannan alfarmar.
Wa ni? Haba Alhaji. Alhaji, ni har na da wata alfarmar da zaka nema, alfarma ta wuce ka ce buɗe bayan mota sako min da buhun shinkafa ko wani abu, ai bidiyo la to me nake da shi? Ha.
Dakata, malam, ka saurare ni ka ji. Shekara na 40 ban taɓa aure ba.
Allah sarki. Ayo.
Sai yanzu Allah ya haɗa ni da wata yarinya wanda na ji a raina cewa ita ce matar da zan iya aura. To sai dai na haɗu da wata matsala, kuma matsalan kai kaɗai ne wanda za ka iya gyara min ita.
To ni dai ban da wata ƴa mace, ranka shi daɗi. Ballanta ne in ce wallahi da ina ita Ko don wannan abin da ka faɗa min gaskiya zan iya ce baka ita ko da sadaka ne. Amma wallahi ban da ya mace.
Akwai wata yarinya da ɗanka yake nema kuma har an yi masa alkawarin cewa an bashi ita.
Ibrahim an yi haka. Eh, har ma mun je mun yi sallama an kuma amsa sallama mu. Eh, an yi haka wallahi. Dama dan abin da ya za muna ta tarar da din an sa an yanke sadaki ban san abin da za a abin nan ba. Anya Allah ya tafi ta cali yawa. Wallahi. Muna jiran kuma mu ga yadda Allah zai aiko wani abu.
Nan naira miliyan 2 ne. Ina gani kamar za su ishe ka dakatar da auren da ɗanka yake sanyi. Yarinyar da ɗanka zai aura ita ce wadda nake so na aura.
Masa sadaki ko ku a tsaye da nasa auren tukuna.
A dakatar da auren shi da ita. Kuma ba na son yi amfani da kuɗi, ƙarfi da ikon da Allah ya bani in hana auren ba tare da kun samu komai ba. Shi yasa na kira ka domin mu yi ta cikin ruwan sanyi. In ɗan ba ku wani abu kusan da cewa ba ku wahala banza ba a neman yarinya da dukkan abin da kuka kashe. Shi yasa na kira ka domin mu sasanta kai tsaye ba tare da mun na yi amfani da ƙarfina ba. To, kamar baka shirya hakan ba, to ba damuwa.
A dakata ranka shi daɗi. Tabdi. Allah kenan. To wai in ya dai shi dai wannan yarinya ita kake so. To ai ranka ya daɗe wallahi wannan yarinya ko tana ɗakin Ibrahim. Ko tana ɗakin Ibrahim albarkacin wannan abin da ka faɗi. Wallahi zan sa isa ke ta ka aure ta. Dama ba an ce matan mutum kabarinsa ba. Ni fa tun da yaron nan ya fara neman yarinya wallahi na ce Ibrahim wannan ba matarka bace. Ibrahim wannan ba matarka bace. Amma ba za su ji ba yaro. Tabdi. Allahu akbar. Alhaji bizin lahi ta'ala kaman ka auri wannan yarinya. Wallahi inda matarsa ce ma Allah ba zai haɗa mu da kai ba.
To na gode. Idan ka dakatar da auren kamar yadda ka faɗa yanzu, zan baka kamar su bayan ka dakatar da auren.
Kamar wannan ɗin Alhaji? Tabdi. Shi ɗin banza, shi ɗin wofi. Shi ɗin banza wannan yarinya Allah ni da kantance wannan mata manya ce. To yanzu Alhaji kada ka ce ni. Da zai yiwu da ka sa an kai ni gida.
Za ka yi tafiya.
Allahu akbar. Alhaji za a iya akwai ina roƙon arzikin a sa a kai ni gida. A bakan mota.
Ba abin da zai same ka. Za ka yi tafiya.
To, ba kuma, ba kuma. Ai mun dogara ga Allah subhanahu.
A ba nan ba ne hanya.
Ina ne?
Ga hanya fita nan.
To, eh haka ne. To, zan ɗan yi ya haƙuri zan ɗan yi addu'a kaɗan Alhaji.
Daɗina da duniya zamiya kamar kubiya ba ta gane magiya. Jami sannu duniya tafi sannu sannu duniya karki sami hajijiya. Zurfin ta ita ya fi gaba dubu haƙar rijiya. Saurayin ki duniya wawa baki bar shi lafiya. Duniya da kayanta ba su zamo dindindin ba. San zuciya shi ko in an samu maimaiko har aka ba shi duka iko aka zubar da dattako. Duk mai so yana dako duk da soyayya tayo danko.
Tagwai bai biɗar Tanko, ko a garzaya cikin saƙo, mai so za ya je biko. In zuciya tana dako,